Dole ya zamana cewar su gwamnatoci, musamman ma jihohin da ake da tsari na shari'ar musulunci, misali yanzu irin su Kano, Zamfara, Katsina da sauransu, wanda duk an kaddamar da shari'ar musulunci, kowa riga ya sani. Kuma za ka tarar da waɗannan jihohin, za ka tarar da suna da ma'aikata ta addini. Sannan ka zo ka samu akwai mai ba gwamnan shawara ta fuskar addini. Farko mu nan Kano ai muna da kusan ma masu ba da shawara kusan mutum biyu, muna da kwamishina na addini. To sannan za ka tarar akwai hukumomi na addini kamar Shari'a Commission, kamar Zakka Commission, kamar abin nan Hizba. Duka waɗannan wuraren za ka ga an samu. To su ake a tabbatar da wannan suna aiki yadda ya kamata, domin akwai abubuwan da ta wannan ɓangarorin hukumomin za a samu tallafi da gudunmawar yadda mutane za su zauna lafiya. Yanzu mu tuna kamar a lokacin can ma, lokacin da Malam Ibrahim Shekarau, kun ga hukumar zakka ce ba za ta aiko wa liman buhun masara, buhun gero, kuma da kuɗi, kuma ya addu'a. Yanzu hankalin liman ya kwanta ko bai kwanta ba? To zakka ce ta yi aikinta. Ai dalilin da yasa kenan da Allah ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, sai ya ce aqamu sala wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Waɗanda idan Allah ya ba su dama a doron ƙasa, a bayan ƙasa, suka samu madafar iko, ka zama gwamna, ka zama shugaban ƙasa, abinda ake so ka fara yi aqamu sala, ka tsaye da sallah. Don hukumar shari'a ita za ta yi aiki. Hukumar shari'a ita ce za ta tabbatar da ana kiran sallah daidai, ladanai sun tsaya da kafafunsu, ana wa'azuzzuka, ana shiga kasuwanni, ana faɗakar da su ga irin alkhairan da yake cikin tsari na kasuwanci. In ba san kasuwanci a shari'a ba, to wannan nauyinsu ne. Saboda haka za su yi ta abubuwa, sai ka gari ya zauna lafiya. Saboda me? Wa'azi yana gudana yadda ya kamata. Ya ce aqamu sala. Sannan nabi Allah ya ce wa atawu zakka, sai kuma ya zama na cewa zakka ta fara aikinta ita ma. Yanzu kwanan nan na ji wani program da aka zo aka yi Duniyar Mu a Yau, abin gidan Radio Freedom. Akwai shugaban hukumar zakka na Sokoto, ya zo fiye da awa 1 ya yi. Wallahi za ka yi sha'awa, kuma ba wai karo ɗaya ba, karo na farko ko na biyu kenan na ji shi ba. Ya zazo kuma ya yi gwamnatoci da yawa wanda shi yake shugabantar wannan hukuma ta zakka. Irin biliyoyin kuɗin da suke samu a harkar zakka ba, sun haɗa kai da sarakunansu, kuma Allah ya taimake suna ta samun alheri mai yawa. Ana taimakawa jama'a, ana taimaka mutane. Sai ya ba da labarin ne da ya fi ma ɗagan hankali. Nan Jigawa, wadda daga cikin Kano aka balle ta, wallahi irin kuɗin da suka tara. Kuma shi mai martaba Sarkin Dutse marigayi, wanda ya rasu kafin wannan ɗan nasa ya hau, kowa ya shaide shi akan wannan himmar da yake yi wajen ƙoƙarin a tara zakka duk shekara, a tara abinci, a tara dabbobi, a tara kuɗi malam. To akwai inda ya kai Kano kasuwanci? To wallahi tuni da yanzu an fita daga cikin wannan bala'in malam. Wannan duk kukan da ake da hukumar zakka yanzu a ce ta tsaya da kafafunta tana yi, to da ba magana. Amma yanzu mu a Kano yanzu ga gwamna ma zai cika shekara guda cif, amma fa har yanzu ba yi shugaban hukuma ba, ba yi kwamishina na ɗaya ba, ba yi kwamishina na biyu ba, ba yi abin nan membobi na gudanarwa ba. To kun ga a tsaye ake. Mai girma gwamna a tabbatar an yi wannan, ya zama a cika shekara gudan da za a yi, ya zama wani yana daga cikin abin da kai kanka za ka yi alfahari da shi cewar ga abin da aka yi. Allah ne da kansa ya faɗa, ba faɗa ta bace. Allazina yammakannahu fil ardi aqamu salat wa atu zakka. A zo a tarkato masu arziki su zo, saboda a baya waccan gwamnatin ita har hukumar zakkan ma wani ɓangaren ta sai da aka sayar. Akwai wannan zargin mai ƙarfi cewa an sayar da ita, ita ma ta lalace, abin baya aiki. To yanzu ma duk wannan dabar, in ana son a kashe wannan dabar, a kashe shan miyagun ƙwayoyin na ai wane ne, to irin waɗannan hukumomin a tada su su dinga yin aiki, a tashe su. Sannan sai Allah ya ce wa amaru bil ma'ruf, za su dinga umarni da kyakkyawan aiki. A nan Hizba ta shigo. Alhamdulillah, mu Hizban mu a Kano kun ga ai tana functioning, ta daga, tana aiki sosai sosai, tana aiki. Shehu Malami Daurawa, An zauna da 'yan TikTok, social media nan, kun ga waɗannan 'yan dramomin da duk waɗanda suke tururuwa su shigo Kano su zo suna ta lalata tarbiyyar mutane, duk an zauna da su. Wannan kun ga wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani da mummunan aiki. Kun ga wannan ma duk ya shigo. Amma ko ita ina tsammanin har yanzu ba ta da board. Sannan yana jan mataimakin commander general na biyu, shi ma har yanzu babu ita. Ya kamata nan ma a ce an cika. Yanzu kwanan nan ga bidiyoyi nan tun ma Ramadan, a cikin tafsir ma sai da muka yi wannan magana. Sai gashi an shigo ana kafa mimbari da komai a cikin ƙauye kanmu a jihar Kano, kanmu a jihar Kano. Kiristoci sun zo suna wa'azi da Hausa, ana batun maganar cewar Kano ana cewa babu Kiristoci, to akwai Hausawa. Aka ce an karɓi mutum 100 musulmai. Muna nan, muna da hukumomin, muna da hukumar shari'a, muna da hukumar Hizba, muna da hukumar zakka. A ce za a zo a yi mana wannan a jihar Kano bayan kashi 99.9 duk musulmai ne. To wannan ma muna jan hankali, muna jan hankali, sai an yi da gaske. Sun zo suna bubbugo wato littattafansu da ajami, kuma ana shiga ƙauye kanmu ana ta rabawa. Duk waɗannan bidiyon ina da su. Wallahi sai an yi da gaske, saboda wannan aikin aiki ne na Allah. Kuma duk gwamnatin duniya idan ana son ta tsaya da kafafunta, wallahi sai ka kula da musulunci, saboda gaba ɗaya dama abin da ya kawo musuluncin da ya kawo. Yanzu kawai an ɗan gurɓata mu, an shigo da wasu abubuwa, wannan larura ce kawai ta samu gida tafiya kan wannan tsari na demokaradiyya. Amma a koma ga Allah, a bi Allah, a yi adalci, a yi gaskiya, a ba musulunci gudunmowa, to da wannan ne za a kai ga gacin da ake son a kai. In ba haka ba, wallahi za a yi ta tsalle ne a wuri ɗaya, kuma ga babu inda za a je. Allah ta'ala ya gane da mu. To kamar yadda na faɗa dama, insha Allah ta'ala yau za mu karkare da darasin mu ɗin nan da muka yi. Mun yi zama ɗaya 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 zama 83 a cikin wannan littafi mai falala da albarka, wanda da yawa na jajja kunnen matasa, na ja hankali, ku koma makaranta, ku sa wannan littafin a gaba, ku makale masa. Dan mun yi wannan karatun an sa a kafafen yada labarai, mun jijji. Wannan ba nufin daga nan kuma shikenan an tsaya. A'a, a ci gaba.